Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ta Mai Gari kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Ke, ni na gaji da tsayuwa, ki tashi mu tafi asibiti. Na san kina ji na, likiman munafurci kika yi. Da ta so ta ƙyale shi, amma sai ta kasa. Dan ji ta yi idan ba ta tofa albarkacin bakinta ba, za ta iya shiga cikin wani yanayi. Don haka cikin muryar marasa lafiya ta ce, "Oh, na ɗauka taɓarya ka haɗiya, shi yasa ban tausaya wa tsayuwan da kai ba." To masu sauraro, a nan ma dai ina buƙatar in dakata domin muku ƙarin bayani. A nan sai marubuciyar ta yi bayani kan cewa ku yi haƙuri, na yi missing ɗin namban page ina ne wanda ya gabata, da fatan za ku fahimce ni. To kuma bayan na ɗan ƙara gaba, sai na ga kawai ta ci gaba da ci gaban labarin. A inda ta ci gaban labarin kamar haka. Ita ma Yusra jirjiri ta fara gani. Hakan ya sa ta nemi wuri ta duka tare da dafe kanta wanda yake mata ciwo lokaci ɗaya. Yana mata wani irin mugun ciwo. Shi kuwa Daɗi yana gami musu jagora tare da nuna musu kowanne sashensa da ɓangaren amaryarsa. Wayansa ya fara ruri alamun ana kiransa. Hakan ya sa ya fito ya nufi waje. Sai da ya gama wayar tasa sannan ya nufo wajen da ya hango su Mami, amma ya nuna kamar bai gansu ba. Don ya ƙara ƙuntata musu, don ya san zuwa yanzu suna cikin kiɗima. Da kuma wani irin yanayi da suke ciki wanda za ka kasa gane me yake faruwa. Yana fitowa ya hange su a yashi a ƙasa. Ita ko Yusra tana duƙe. Cikin halin ko in kula ya ƙarasa inda suke. Duk da ya ga halin da suke ciki, amma ya nuna kamar bai damu ba. Ɗaya daga cikin direbobinsa ya kira. Sai gashi nan kuwa ya zo. Ya ce masa ya kira su Habib. Ya ce musu su zo su taimaka wa uwarsu da matansu saka su a mota domin a kai su zuwa asibiti. Dukkansu hankalinsu a tashe ganin halin da suke ciki. Musamman Nasir wanda ya san Yusra na ɗauke da ciki kuma ya ga halin da take ciki. Babu ɓata lokaci suka saka su a mota suka nufi asibiti da su. Shi ko Daɗi bai ko bi ta kansu ba, don ya san zuwa yanzu abin da yake damun su kishi ne. Kuma burinsa ya cika. Don haka ya fito da waya ya kira Hajiya Baturiya. Ya ce mata ya maganar da suka yi, da fatan dai komai ya kammala. Amsa masa ta yi da komai ya kammala zuwa yanzu, dama jiran wayansa kawai suke yi. Shikenan, zuwa gobe sai a yi komai ko? To shikenan, Allah ya kai mu. Amin. Nan suka yi sallama, ya kira restaurant ɗin da ya odan abinci, cewar su kawo yanzu. Ai kuwa ba ɓata lokaci sai ga sunan sun kawo abinci mai rai da lafiya. Nan fa mutane suka shiga kwasan girki. Ita ma Yusra kafin a ƙarasa asibitin ƙarasa sumewa ta yi. Hakan ya sa ko da suka isa, dukkansu ɗaki ɗaya ka ba su tare da ba su taimakon gaggawa. Kasancewar tun suna hanya aka kira Yusuf, da yake yana asibitin suna zuwa aka antaya da su. Hajiya Mami zunkuɗaɗɗiyar allurar bacci aka yi mata. Bayan an gama musu ne duk abin da ya kamata an tabbatar sun farfaɗo, sannan aka ƙyale su. Suna asibitin Daɗi ya kira. Ya kira su Habib ya ce musu zo, yana son ganin su. Sun ɗan jima kafin suka zo. Suna zuwa ya ja su ɗin Mami. Bayan sun zauna ne ya ga sun nisu. Ya yi gyaran murya tare da yin addu'o'i na musamman sannan ya fara magana. Na san a matsayinku na ‘ya'ya a gare ni. Na san na yi muku abin da kuke ganin ban kyauta muku ba. Duk da a cikinku babu wanda ya nuna mu hakan bai masa daɗi ba. Sai dai na san kun yi shiru ne domin ku mun biyayya. Alhamdulillah, na ji daɗin hakan kuma. Na kuma yi farin ciki sosai da Allah ya bani yara masu mun biyayya. Allah ya muku albarka. Amin, suka amsa baki ɗaya. Sannan Daɗi ya ci gaba. Ku yi haƙuri da auren da na muku ba tare da na tambayi ra'ayin ɗaya daga cikinku ba. Ko kuna da ra'ayin ƙara aure ko kuma ba ku da shi. To ba na yi hakan ba ne ba don wani abu ba. A'a, ban kuma yi hakan don na ɓata ranku ko ran matayenku ko kuma mahaifiyarku ba. Sai dai kawai na yi ne domin gyara. Da duba duk abin da zai je ya dawo nan gaba, idan na bari matanku da mahaifiyarku suka ci gaba da yin wannan abubuwan da suke faruwa. Shi yasa na ɗauki wannan mataki. To amma ku sani, kamar yadda ban nemi izinin ku ba a wajen wannan ɗaurin auren, haka su ma yaran da aka ɗaura muka aure da su, babu wanda aka nemi jin ra'ayinta kuma suka amince. To dukkanku mun ji daɗi da kuka yi mana biyayya. Allah ya sa yadda kuka yi mana Allah ya ba ku ‘ya'ya waɗanda za su muku biyayya kuma. Ina son kamar yadda kuka yadda kuka min biyayya, ku riƙe amanan da Allah ya ba ku, ku kula da matanku, ku yi adalci a tsakaninsu, ku tabbatar kun yi adalci don gudun tashi da shanyayyen barin jiki ranar gobe kiyama. Ku riƙe amanan da kuka ɗauka, ku yi ƙoƙari ku sauke nauyin da yake rataye a wuyanku. Allah ya muku albarka, Allah ya albarkaci aurenku da zuri'anku baki ɗaya, amin. Nan ya ci gaba da musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya. Sai da ya gama kafin ya shiga sanar da shi plan ɗinsu da ya shirya akan Mami, har sai sun gane kuransu.
Nan ya faɗa musu shirin da ya yi gobe. Dukkansu sun ji kuma sun gamsu da hakan. Nan ya faɗa musu plan ɗinsa na farko wanda ya shirya. To masu sauraro, a daidai nan mun zo daidai part 44 ne, wato kashi na 44 a shafin labarin da ta rubuta. Maimakon da muka kammala shi mu shiga shafi na 45, kawai sai na ga mun dawo shafi na 46. Ma'ana dai an sake tsallake shafi guda ɗaya daga cikin editing da ta yi na wannan document ɗin nata. Amma kuma na san insha Allah za ku fahimci labarin don ba za mu tsaya jiran mu samo shi da sauransu ba, da ke ban karanta labarin daga farko har ƙarshe ba, shi yasa da na san za a samu irin hakan da watakila ma ba zan karanta shi ba ko kuma ya zamto sai na haɗa gaba ɗaya. Amma dai mu je zuwa, ina tunanin ita ma ta rasa shi ne ya sanya bata haɗa da shi ba. Ci gaban labari. Kamar ya na kwantar da hankalina bayan ina ganin ganyen mutanen garinku a gidana? Wato bayan wannan koɗaɗɗiya mai zubin mayon har da ƙarin mutum biyu aka samo min. No wonder, ashe shi yasa na dinga mafarkai. Akan ka je gidan marayu da sansanin 'yan gudun hijira ka ɗebo mutum biyu ka kawo su gidan nan. Ashe wannan gayyar ne suka banko mana sammako. Ni wannan rashin son ‘ya'ya irin na Saude da Yunusa ban san inda za su kai shi ba. In ba haka ba, ‘yar ƙwaya ɗaya ka gagarar riƙe ta? Duk da na san kuɗi yake ɗawainiya da su. Shi ne wato don sun ga ita wannan ta samu wurin zama, shi ne hada tattaro su su haɗo su da ita. To wallahi san ba zan lamunta ba. Dole su tattara su koma inda suka fito yau ba sai gobe ba. Ta ƙara she magana tana wani irin huci. Idanta kuwa yana kan Mama Mariya wanda take hakinci akan kujera. Jin maganganun da mami take faɗa ya saka ta harɗe kafa ɗaya akan ɗaya. Duk abin da ta faɗa bai sa Daɗi ya nuna ɓacin ransa ba ko kaɗan. Dan ya san abin da za ta ji yanzu shine zai ɗaga hankalinta ya wargaza mata nutsuwanta. Don haka cikin sanyin murya ya fara magana. Haba uwar gidana, me ya zafi haka? Kada fa ki manta ke ce sarauniya a gidan nan. Ke ce sarauniya gaba da baya kuma shugaba a cikin gidan nan. Ai irin wannan bai ma dace da tauraruwa kuma lantarkin cikin gidan nan ba. Don haka ki yi haƙuri ki zo ki samu guri ki zauna ki ji me zan faɗa muku. Wani sanyi ta ce a ranta wanda ya saka ta sakin ɗan ƙaramin murmushi wanda ya lura da hakan. Ita kuwa a zuciyanta tana ayyana idan har zama suka zo yi to kuwa sai ta mai da su kamar bayi. Don duk masu aikin gidan nan sallaman su za ta yi, daga mazan har matan kuwa har ma da mai gadi. Da wannan tunani ta ƙarasa ta zauna. Tana karkara ƙafafunta tana hura hanci. Nan surakananta suka shiga gaishe ta. Saɓanin Yusra da ta miƙe ta faɗa jikinta tare da sakin kuka mai sauti. Cikin kiɗima ta shiga tambayarta me aka mata? Cikin kuka ta fara faɗin. Wallahi mami ki ce masa ya sake ni. Don wallahi ba zan ƙara zama da shi ba. Mugu ne azzalimi wanda bai san darajar soyayya ba. Wallahi na tsane shi. Idan har bai sake ni ba, wallahi zan kashe shi daga shi har wancan matsiyaciyar yarinyar. Ban gane ba. Wace yarinya? Wace yarinya ce wannan da take neman tarwatsa min farin cikin yarana? Nuna Zainab Yusra ta yi da hannunta. Au, au. Ku ce da shirin kuka zo na musamman. Wato, da tukka da makirci kuka iso gidan nan. Shine daga zuwa yau kika fara shiga tsakanin mata da miji ko? To wallahi baki isa ba. In ma uwarki ce ta kitsa miki. Daga wannan bakin ƙauyen naku, to ki sani zaman maraya da na karkara akwai bambanci. To wai ma, uwar me kike kulla ne da har yara masu masifan son junansu, kamar Laila da Majnun suka samu saɓani, har take cewa ya sake ta. Mami, wai aurenta yayi. Ke bana son iskanci, wani irin aure kuma? To ko dai ke ma kin shiga tarzoma mafarki ne kamar yadda nake yi. Sajida take zaune, jin tafkar zuciyarta za ta tsinke ta fito. Dan ji take yi duk wani abu da za su ji, to ko rabin abin take ji ba za su kai ba. Amma sanin abin da ta shirya wa zuciyarta ya saka ta danne tare da sakin murmushi. Ta sakin murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce, Tabbas mami ba mafarki Yusra ta yi ba. Gaskiya ne cewa duk mazajenmu sun ƙara aure. Kamar dai yanda Habib ya mun bayani, sakamakon rashin jin maganarsu da muka yi. Na baro ƙauye da muka yi, wanda sai yanzu nake jin tabbas ba mu kyauta ba abin da muka yi. Amma ke da Allah dakata. Ni ba na fahimtar ki sosai. Shin mazajen naku ne suka ƙara aure ba tare da ni mahaifiyarsu na sani ba? Shin kuna nufin ku ce min daga ƙauye suka ɗauko matan nasu? Kai, wallahi ƙarya ne. Wallahi mami, gaskiya ne abin da anti ta faɗa miki. Dan da na yi wa Nasir magana akan idan bai sake ni ba sai na faɗa miki. Sai ya ce ai har da ke aka yi wa. Kuma ina kyautata zaton ita ce wannan wanda take zaune a kusa da daɗi. Wayyo, wayyo, wayyo na shiga uku ne Karima. Kishiya? Kishiya da girma na? Hamisu, da gaske ne abin da suke faɗa? Ka faɗa min in ji. Ni aka yi wa kishiya? Kishiya ma daga ƙauye? Wallahi wallahi ba zai yi ba.
Na san shirin mahaifinka ne domin ya tozarta ni, ni da zuri'ata. Wallahi bai isa ba sai na warware wannan mugun kullin da aka yi min. Yanzu na fahimci abin da yake faruwa, amma yanzu zan yi maganin abun. Ina so yanzu ba sai an ɗauki lokaci ba. Kai, Habib da Nasir, a matsayina na uwa da ta haife ku, ku warware wannan tsinannen auren yanzu nan, ku sakar musu ‘'ya'yansu, kafin nima na san abin yi a kan tawa. Ta ƙarasa magana tana huci. Dukkansu kallon juna suka shiga yi, yayin da shi kuma Dadi ya tsaya kallon Mami, don ya yi tsammanin fiye da haka ma daga gare ta. Sai dai maganganun da faɗa akan mahaifinsa ne sun ɓata masa rai, amma shi yanzu ya san matakin ɗauka. Magana nake muku, cikin tsawa ta faɗa, wanda dukkansu huɗun suka shiga yanayin damuwa. Shi kam Nasir a yanzu ji yake da ya saki Zainab gara ya saki Yusra, ko dan zagi na ta yi masa ya isa ya sake ta. Shi kuwa Habib duk da baya jin wani son DJ a ransa, amma baya jin ya tsani aurenta ko ita kanta. Kuma shi a tsarin shi babu saki ko da wakuwa aka ɗaura mishi aure. Don haka duk sai suka yi shiru. Wallahi idan haba ku sake su yanzu ba, yanzu yanzun nan na rantse da Allah sai na tsine mu. Ke kuma ki sani, adadin sakin da suka yi, ke ma adadin sakin ki kenan, cewar Daɗi da ya miƙe cikin ɓacin rai. Ya san inda abin da mami ta tsana bai wuce ta bar gidansa ba. Matar da ko ƴan uwanta ba ta son zuwa wajensu. Don haka ta girgiza da jin furucinsa, wanda ya saka ta saurin ɗagowa ta kalle shi. Yes, na san kin ci abin da na ce. Yanzu Alhaji kana nufin idan yaran nan suka saki waɗannan ƴan ƙauyen, ni ma saki na za ka yi? Tabbas kuwa, sakin ma uku. Idan kuma na janye fa, aurenki yana nan. Shikenan, na janye furuci na. Amma kai kana ganin ka min adalci? Ka yi wa kuma yaranka adalci? Wannan ke yake ganin haka, don haka na sallami kowa. Ku tashi ku tafi, magana da na so na yi sai zuwa wani lokaci. Ku je, Allah ya muku albarka. Sam Yusra ƙin yadda ta yi ta koma ɗakinta, inda mami ta goya mata baya. Ta ce ta yi zamanta har sai ta gama aiwatar da shirin da take yi a kansu. Shi ko Daɗi yana lura da su, amma ya zuba musu idanu. Ya ce gara ma da aka yi haka, saboda za a samu ragowar wata fitinar. Kishi sosai mami take nuna wa Mama Mariya, yayin da ita kuma ta ɗibar da ita tamkar karen mahaukaciya ta watsar. Hakan ya ƙara ƙuntata wa zuciyar mami. Ai kuwa ta kudurta a ranta sai ta sake sabon shiri, don wallahi dole ne sai ta kaɗa waɗannan 'yan ƙauyen sun koma rigarsu. Tun da sassafe Sajida ta tashi ta ɗaura musu abin kari, kasancewarta ƙwararriya wajen girki. Don haka ta shirya musu lafiyayyen breakfast. Bayan ta gama jerawa a dining ta koma da shirinta, ta ci kwalliyanta kamar ta baya. Sai ka rantse ka ce babu abin da yake damunta. Nan kuwa damuwan da ke tattare a zuciyanta ya fi na kowa a gidan. Kawai dai ita ta barwa kanta sanin abin da ta kudurta a zuciyanta. Sai da ya shirya tsaf cikin shigarsa ta shirin tafiya ofis kafin ya hallara a falon. Kujera ta ja masa ya zauna kafin ta sakar masa murmushi ta ce, "Bari in kira maka amaryar taka ko?" Dagowa ya kalle ta da kyawawan fararen idanunsa. Dan shi har ga Allah ya manta da wata amaryansa. Ko ya ce amaryan da aka kakaba masa. Bai ce mata komai ba, ya mayar da idanunsa kan kof ɗinsa wanda yake gabansa kafin ya ce mata, "Ki zauna kawai, bari na je na kira ta." A'a, wannan ai ba zai yi ba. Ta yaya zan wahalar da ango? Kawai ka sha zamanka. Zan kira maka kanwatawa da kaina. Shikenan, kawai ya furta mata. Ita kuma ta juya ta fice daga cikin falon. A zuciyanta tana dariyar mugunta. Domin wannan shine plan ɗinta na farko, wanda za ta fara rikita kwakwalwar mai gidan da shi. Shi kuwa bayan ta yi bi da kallo har ta fice, ta nufi ɓangaren DJ. A zuciyarsa yana mamakin canzawanta, don ya yi mamaki ƙwarai sanin halinta da ya akan kishinsa. To amma ba mamaki, dama an ce wasu matan za ka ga suna da zafin kishi. Kafin a yi musu kishiyar kenan, amma da zaran an musu shi kenan, sai ka ga sun ba da kai bori ya hau. Gashi ko ya tabbatar da wannan. Dama ba ta wani ɓata lokacinta, don shi bayan ita baya ganin wata mace. Don Sajida ta daban ce a wurin shi, tana kula da shi matuƙa iyakar iyawanta. To me zai sa ma ya ce mata wai wata ga wata kishiya? Da ire-iren wannan tunanin ya tsaya jiran dawowanta. Ita ko burinta bai wuce daga fiskan wanda aka ƙaƙaba wa mijinta ba. Don ko a ranar da suka je wurin Daɗi bata wani kalle ta sosai ba, don hankalinta ba a kanta yake ba. Gashi kuma an ce musu tafi, ita ta fara fita da zumbuleliyan hijabinta. Ko kafin su fito har ta hango da ta shige. Ba tare ta yi sallama ko nokin ba ta danna kai cikin falon. Tsayawa ce tana karewa falon kallo don ya tsaru tamkar a ƙasan Turai. Ga kamshin da ke tashi ta ko'ina. Ba laifi, ta yi ba mu tsaftar amaryar da miji bai damu da ita ba. Kai tsaye bedroom ɗin ta nufa. Don tana kyautata zaton nan ne kasancewar komai tsarin gidan iri ɗaya ne da nata. Kai tsaye ta tura ƙofar ta shiga. Inda ta iske DJ tsaye a gaban miro sanye da wani riga da wando na Pakistan. Amma wandon pencil ne, sai rigan kuma umbrella. Kanta take tajewa tana son ta sanya ribon.
Ta ji alaman an buɗe ƙofa. A zatanta ko Zainab ce, har ta juyo za ta aza mata masifa, sai ta yi ido huɗu da Sajida. Cike da mamakin me ya kawo yarinyar nan ɗakin amaryan Habib. In ma dai ita ta jawo ta don shishigi da nuna son dangin miji, kasancewar ta ya ƙauye su. To wannan dai annoba ce, daban take da sauran mutane. Duk da DJ ta ji zafin shigo mata ɗaki da ta yi ba tare da ta mata sallama ba. Ka ji su DJ, ko da yaushe ta san daɗin aure? Amma sai ta share ta da faɗin, "La, anti, ke ce da kanki?" "Mm, ni ce, ina mai ɗakin take?" DJ gani ta kamar ta raina mata hankali. Don haka sai ta ce, "Tana wanka, wani abun ne in faɗa mata in ta fito?" "Eh, ki ce mata muna jiranta a waje za a yi breakfast." "Ok, to zan faɗa mata." Har ta juya sai DJ ta ce, "Anti, har da ni?" "Gaskiya ban san da ke za a zo ba, don haka ban yi da ke ba. Sai dai ki leƙa ɓangaren su Nasir, tun da ke ‘yar uwarku ce, kya samu saura." "Haka ne, can ba ma iya saura ba, ko sabo ne za a dafa min. Tun da duk tsatso ɗaya muka fito, an san darajar hatsi da tsaba." Ta so ta tanka wa yarinyar, sai ta tana a ɗakin wanda take, kar ta raina ta in ta fito. Don haka sai ta juya ta yi ficewarta. Tana fita, DJ ta ce, "Shi igiya mai siffar samudawa. Wato ni zaki raina wa hankali. Wai kina nufin baki san wanda aka ɗaura aure da wancan rafkekin mijin naki ba. Na ci uwar rainin wayo ne." Haka ta yi ta masifarta har ta gama shiryawa sannan ta fita. Tana zuwa ta tarar suna zaune, da alama amarya suke jira. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta ja kujera wanda yake fuskanta Habib ta zauna. Wani kallo Sajida ta watsa mata. Tana shirin yi mata magana Habib ya riga ta. Ta hanyar faɗin, "Ke? Wannan wani irin iskanci ne? Ke dama ga yanda kike. Kanki falfasinjoji, za ki tashi ki fito mutane babu ko ɗan kwali. Ai a tunanina ba laifi ba ne don mace ta nuna mijinta baiwar da Allah ya mata. Kuma ma ina laifi da wannan kwalliyar tawa. Ai kai da gani ka san dama don irin ka sabon ango aka yi ta." "Me nake shirin gani Habib? Ko in ce me nake shirin ji? Kana nufin Khadija ka aura? Lalle namiji buhun kaya, namiji buhun barkono, namiji bishiyar lalle ko in ce icen magarya. Wallahi ka cuce ni. Ka rasa wanda zaka haɗa ni sai wannan ƴar tatsitsiyar yarinyar? Kai ko kunya ma baka ji? Duk yanda nake kula da kai, da me na rage ka? Da me na rage ka?" Tunda ta fara magana ya kafe ta da idanu, yayin da DJ ta nuna ko a jikinta, ta fara aikawa cikinta abin da yake buƙata. Sai da ta ji ta ƙoshi kafin ta ɗago ta dube su, sannan ta ja kujera da baya da niyyar ta bar wurin. Sai ta tsinkayi muryar Sajida tana faɗin, "Wallahi sai dai ka zaɓa, ko ni ko ita, duk ba zan iya kishi da ƙanwar ƙanwata ba. Wannan ma ai raini ne. Kai ko kunya ma baka ji? Ka tinkari wannan fickar yarinyar a matsayin miji? Zancen yaushe kuma, wallahi an cika da ki yadda. Ki bashi zaɓi, ko ke ko ni ɗin. Ni ma zan ga ko ina da matsayi a zuciyarsa ko babu. Sai dai fa kafin ki yanke hukunci ki yi tunani. Dan zawarci a wannan shekarun naki." Na yi shiru, ta sa kai ta fice tana dariya. To masu sauraro duka-duka nan zan dakata. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.